Na buɗe sabon babi, na yi na mikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Halittar Allah Ce, wallafar Ruqayya Ibrahim Lawal. Bayan kamar watanni 7 da wannan maganar, Hajiya ta shirya zuwa Sokoto don karɓo yaronta. A da ta so ta bari har ta ji damar kafarta, amma da ta ga alamun haka, ta ce ina amfanin baɗi ba rai. Gara ta je tun lokacin da take da abin yi. A ranar wata Asabar, Hajiya tare da wani kawunsu da ke zaune a nan Kaduna suka yi wa birnin Shehu da Mikiya. Daga shigar su garin ba su zame ko ina ba sai gidan Alhaji Abbas. To sai dai me, tana shiga gidan ta ga sauye-sauye ciki kuwa har da sauyawar mutanen da ke rayuwa a cikin gidan. Duk da sau ɗaya ta taɓa zuwa garin kafin ma Zulaiha ta haihu. A nan ne mutanen gidan suka shaida mata sun sayi wannan gidan ne daga magada shekaru da yawa da suka shuɗe. Duk dai a nan suka samu labarin mutuwar Alhaji Abbas ɗin. Allahu Akbar, Allah ya yi masa rahama. Yanzu dan Allah a cikin ku babu wanda ya san inda iyalansa suka koma da zama? Iya tsohuwar gidan ta ce gaskiya dai ba mu sani ba, amma dai makwabciyar nan tamu ta sani don ta ba mu labarin da ita aka raka su lokacin da suka koma sabon gida. Bari in sa a kira ta. Nan ta tashi ɗaya daga cikin jikokinta ya kirawo Asabe. Asabar ce ma ta raka sa Hajiyar har gidan sayin Narsu Munir da ke Miyetti Allah. Tashin hankali nan ma suka tarar da labarin mutuwar Hajiya Saudatu mahaifiyar Munir. Bayan sun huta sosai sun ci abinci, Hajiya ta nemi da a kira mata Munir don tana son yin magana da shi. A nan kuma ta bayyanar da ƙudurinta na son a bata ɗan 'yar uwarta za ta tafi da shi gidanta. Jin wannan zance ya ɗaga wa Hajiya Inna hankali sosai don ta san dai ya zama wajibi su faɗa wa Hajiyar gaskiya, domin dai ranar wanka ba a ɓoyen cibi, kuma ɗanta za a zarga da sakaci. Hakan ya sa jikinta ya yi laƙwas, bata yi gaggawar faɗa musu gaskiya ba. Ta aika aka kira mata Munir. Da sallama ya shigo falon da suke zazzaune suna jiran ƙarasowarsa. Sallama ya yi, Hajiya Inna ta amsa masa. A hankali ya ƙaraso cikin falon. Ya ji mamaki sosai da ya ga baƙin fuskoki a daidai wannan lokaci. Gaida su ya yi sannan ya zauna akan ɗaya daga cikin kujerun falon. Sanda zuwa Alhaji Munir, Hajiya ta faɗa. Da mamaki ya kalle ta, ya so ya gano inda ya san wannan fuska amma ya kasa tunawa. Da yake Hajiya Fatima tana kama sosai da Zulaiha kanwarta maman Abdul. Ganin irin kallon ƙurillar da yake yi wa Hajiyar ya saka Hajiya Inna cewa na san baka gane su ba ko? Daga kai yayi alamun eh. Hajiya Inna ta ci gaba da cewa to waɗannan da ka gani ɗan uwan matarka ne Zulaiha waɗanda ke Kaduna. Wannan sunanta Hajiya Fatima, yayar Zulaiha ce, uwarsu guda. Shi kuma wannan, ta nuna namijin da suke tare ta ce sunansa Alhaji Shu'aibu, shi kuma kawun Zulaiha ne. Tunda ta fara magana Alhaji Munir ke bin sa da ido yana son ya tuno mai irin wannan sunan da aka ambata, amma samsam kwakwalwarsa ta ki bashi damar hakan. Hajiya ce ta karɓe zancen da cewa to Alhaji Munir, yadda Hajiyarka ta yi maka bayani haka zancen yake. Ina ƙara baku haƙuri, lokacin da Zulaiha ta rasu mijina ne ya rasu a daidai lokacin, shi yasa ban samu zuwa ba. Allah ya yi mata rahama. Ya amsa da amin ba dan ya san wanda ake wa addu'ar ba. Hajiya ta ci gaba da cewa abin da yake tafe da mu shine na zo karɓar yaron da ‘yar uwata ta mutu ta bari ne domin ya koma hannuna da zama. Wani kallon uku saura kwata Alhaji Munir ɗin ya watsa mata, jin maganganunta yake yi kamar tatsuniya. Wani ɗa kuma wannan take magana, sannan kuma wata ‘yar uwarsa ce ta bar masa ajiyar ɗa. Ji wani rainin hankali, ya faɗa hakan a cikin ransa. Ganin bai ce komai ba ta ci gaba da cewa tunda na samu labarin yaron na da buƙatar kulawa ta musamman, na ji ya kamata in karɓo shi don ba zan yarda ɗana ya fuskanci wulaƙancin matar uba ba. Miƙewa tsaye Alhaji Munir yana faɗin ki yi haƙuri Hajiya, da alama kin yi ɓatan kai, baki zo gidan daidai ba, dan ni da kika ganni ban taɓa haihuwa ba. Mata guda gare ni Hajiya Hasina, kuma har yanzu ban taɓa koda bari ba tsawon shekaru 9 kenan. Daga haka yayi wa Hajiya Inna sallama ya juya zai bar falon. Hajiya ta miƙe da nufin dakatar da shi, Hajiya Inna ta yi mata alamar ta dakata da hannu. Haka ya bar gidan raya ɓace. Bayan fitarsa Alhaji Shu'aibu ya kalli Hajiya Inna ya ce to me hakan yake nufi kenan? Bamu gane kan wannan ɗan naki ba. Doguwar ajiyar zuciya ta sauke ta ɗan yi tari irin nasu na tsofaffi sannan ta ce sai haƙuri, mu ma nan haƙurin muke yi da shi tun bayan mutuwar Zulaiha ya kasa dawowa daidai. Da ƙyar aka shawo kansa ya yi aure, lokacin ya fara samun nutsuwa, amma da ya rasa sai kuma ta yi shiru. Ta yaya za ta iya faɗa masa cewa Abdul ya ɓace? Muna jin ki Inna, me ya rasa? Ina kuma ɗan namu? Ko sunansa baki kama ba duk a labarin nan naki. Wata ajiyar zuciya ta sauke sanin ta ce Hajiya, Alhaji, sai dai ku yi haƙuri, Abdulrazak ya ɓata, wanda tun bayan ɓatan nasa ne Munir ya zama tamkar zautacce. Ai tun bata ƙarasa ba Hajiya Ta miƙe tsaye duk da ciwon ƙafar da take fama da shi. Ta dafe ƙirji ta ce, wani Abdulrazak ɗin ba dai ɗan namu ba, sai dai haƙuri, amma shine ya ɓace ɓat. Babu shiri Hajiya ta koma ta zauna. Kawu Alhaji ne ya yi ƙarfin halin tambayar mafarin ɓatarsa da kuma yadda aka soma. A gajarce Hajiya Inna ta labarta musu dukkan abin da ta sani. Daga ƙarshe dai suka nemi a kai su gidan Alhaji Munir ɗin don ganawa da matar ubansa da kuma sauran waɗanda abin ya faru a kunnensu. Da ƙyar suka yarda suka bari har safiya ta waye a kai su gidan, kasancewar lokacin dare ya fara yi. Tun ƙarfe 12 na washe garin ranar su Hajiya suka yi wa gidan Alhaji Munir tsinke. Haka Hajiya Hasina ta tarbe su ba yabo ba fallasa, tun ma bata san ko su ɗin su wane ne ba. Bayan sun gaisa sama sama, Hajiya ta yi musu bayanin ko su wane ne da kuma abin da yake tafe da su. Nan take Hajiya Hasina ta zama cikakkiyar 'yar wasar kwaikwayo, don kuwa kuka ta saka tana faɗin, Allah sarki ɗana Abdul, ina ma a ce kana nan ka ga dangin mamanka, gashi yau sun zo neman ka amma ka musu nisan da ba za su taɓa iya cin maka ba. Ta kuma fashewa da kukan munafurci. Su dai duk abin nan da take yi da ido kawai suke raka ta ba don sun yarda da ita ba. Barin makawa Alhaji da yake tsohon lauya, lafazanta kaɗai sun isa tabbatar masa da zargin da yake yi a kanta. Hakanan suka tambaye ta abubuwan da suka faru, sannan suka saka aka tara musu ma'aikatan gidan. Su ma suka faɗi iya abin da suka san ya faru a ranar da ma lokacin da ake ta fafutukar neman sa. Bayan tattara waɗannan bayanai suka bar gidan, lokacin duk Alhaji Munir yana kasuwa. Kafin su tafi, kawu Alhaji ya karɓi lambar Baba Driver dan ya gan shi dattijo mai kamala, sannan da alama akwai sauran zance a bakinsa. Bayan komawarsa masauki ne da dare, kawu Alhaji ya kira Baba Driver suka gaisa. A lokacin Baba Driver ya koma gidansa, don haka ya samu nutsuwar yi wa kawu Alhaji bayanin dukkan abin da ya sani tiryan tiryan, sannan ya ƙara da cewa, ni tuntuni na ɗiga wa Hajiya ayar tambaya don ko da walakin goro a miya. Ban nutsu da ita ba, na fi tunanin ko akwai maƙarƙashar da ta ƙulla, duk da a zahirance ba za ka ce haka ba, ko babu hujja ɗaya kwakwara da za a kama ta da ita. Godiya kawu Alhaji ya yi masa ya kashe wayar. Ko da ya shiga ya kira Hajiya Fatima keɓe ya gaya mata yadda suka yi da Baba Driver. Jin haka ya saka ranta ɓaci sosai, don haka ta sha alwashin sai ta yi shari'a da Hajiya Hasina idan har suka tabbatar da zarginsa a kanta. Wannan dalilin ya sa ta ƙi komawa Kaduna, sai kawu Alhaji ne ya koma saboda iyali da aikinsa. Ita kuma ta zauna a nan tana saka ido a al'amuran rayuwar gidan Alhaji Munir. Tana so ta gano dalilin ɓacewar hankalinsa da har ya saka ya manta da ɗan lelansa kuma amanarsa. Shi kuwa Abdul ci gaba ya da rayuwa a cikin mutanen da ke tsoronsa kuma suka tsane shi. Ganin idan ya dirfafa guri jama'a na watsewa, ya saka ya ɗaure kayansa ya ƙara matsawa gaba a lokacin. Haka ya ci gaba da rayuwa, idan ya ga an tsane shi a guri sai ya matsa gaba. Kwanci tashi har Allah ya sada shi da mutanen wannan unguwar da ya rayu tsawon shekaru 2 a ciki yana musu wanki, wanke-wanke da ƙananan ayyuka. A cikin omo da sabulun da yake ragewa yake wa kansa wanka da wanki. Wata rana ya fito bara daga gidan wani Alhaji mai hannu da shuni, ya samo lafiyayyen abinci har da nama, ya zauna ya ci a ƙofar gidan, sai ga wani almajiri ya zo ya zauna dab da shi. Ko magana bai masa ba, kawai ya kaɗa hannunsa a kwanan yana ci hannu baka hannu ƙwarya. Abdul bai dakatar da shi ba, kallonsa kawai ya girgiza kai yana tausayin rayuwa irin tasu ta mabarata. Da gani wannan yaron yunwa ta addabe shi ne. Bayan sun gama cin abincin sun sha ruwa, almajirin ya kalli Abdul ya ce, abokina, na gode maka, wace makaranta kake yi? Murmushin yaƙi Abdul yayi ya ce, ni ban da makaranta, kawai ina rayuwata ne a layi, bara kuma ina yi ne dan ban da sana'ar da ta fi shi. Jin haka yasa yaron ya tausaya wa Abdul ya ce, in babu damuwa abokina, ka zo na kai ka gurin mai gidanmu, shi zai sama maka abin yi. Ko da yake a wurin sama bara ita ce babbar sana'ar da yake koya mana, sai ƙananan sana'o'in hannu. Abdul ya yi farin ciki da hakan sosai, don haka babu musu ya bi sabon abokinsa zuwa gurin ogansu. Ogan ya yi murna sosai don har kyauta ya yi wa Abu saboda janyo masa yara da yake yi, musamman nakasassu, wanda ya san ba ƙaramin samu zai yi ba idan ya horar da su. A nan Abdul ya zauna tsawon sati 2 ba a rabu ba boko, amma shi Abu yakan je makarantarsa. Dama malamin su ne ya kawo su koyi sana'ar gyaran rediyo a gurin Oga Master, wanda shi ko ogan yake amfani da yaran wurin samun kuɗaɗensa. Tun a satin farko Master ya fahimci cewa za a je da yaro Abdul saboda yana kawo kuɗi sosai. Gashi daga kallon farko wasu mutanen ke jin tausayinsa suna bashi sadaka. Sannan yaron akwai hazaƙa da sa kai. Bai rufe satin da ya zo ba sai da ya iya abubuwa da yawa cikin harkar gyaran rediyo da fitila. Wannan dalili ya sa Oga Master ya yanke hukuncin idan lokacin zuwansa Lagos ya yi tare da Abdul zai je, wanda babu wanda ya isa ya hana, domin yaron zaman kansa yake yi. Bayan sati 2 da kwana 4 lokacin tafiyar Oga Master zuwa Lagos ya yi, dama ya saba zuwa can ya zauna na tsawon lokaci yana sana'arsa kafin ya dawo. Don haka a wata ranar Laraba motarsa ta ɗaga daga Kaduna zuwa Lagos. Abdul ya yi murna sosai ganin ya samu shiga har za a yi tafiya da shi, amma ya tafi ne cike da kewar mutanen da ya saba da su a ɗan zamansa a garin, cikin waɗanda yake alhinin barin su har da abokinsa Abu Almajiri. Ko a mota lafewa ya lif.
Kamar mai tunani. Ɗaya yaron da oga ya zo da shi sai hira suke yi shi da ogan, amma Abdul shiru kawai yayi yana kallon gefen hanya. Bayan shuɗewar wasu awanni masu tsayi suka isa birnin Lagos. Tun farkon shigowar su garin, Abdul ya hangame baki yana kallon bakon garin da ganin yadda ya ƙawatu. A haka aka sauke su a tasha, kowa ya kama gabansa. Oga Masta ya ja yaransa suka shiga abin hawar da zai sada su da masaukinsu. Wani gidan maza ne irin na hayar nan wanda 'yan rani masu zaman Lagos ke kamawa. A nan suka yada zango. Da gari ya waye suka fita nema, yayin da Oga Masta yake zaune a kasuwa ya kasa hajarsa, a gefe ɗaya kuma ga sana'arsa ta gyare-gyaren abubuwa. Su kuwa sa Abdul da Ali tun daga gida ya yo musu shiri tare da ƙara koya musu hanyoyin da za su bi wurin bara idan sun je kasuwar. Don haka suna isa babu jira kowa ya kama hanyarsa. Abdul ya nufi tasa hanyar, shi ma ɗayan haka. Da yake shi ma Alin ido ɗaya gare shi kuma gurgu ne kamar Abdul. Bayan zaman sati 3 da Hajiya ta yi a garin Sokoto tana bincike-binciken son gano mai hannu a batan ɗanta, ta tabbatar da cewa Hajiya Hasina na da hannu dumu-dumu a ciki. Don haka ta yi wa kawu Alhaji waya ya dawo tare da kwakwaran shiri na maka Hasina a kotu. A safiyar wata Litinin takardar sammaci ta samu Hajiya Hasina har falanta. Hankalinta yayi mugun tashi sosai. Sai zufa ke tsatsafowa a kowace kafar gashi da ke jikinta. Ta sani sarai waɗannan mutanen sun fi ta arziki, ba za ta iya kayar da su a kotu ba, ko da a ce kuɗi za a zuba don yin nasara a shari'ar. Kasa zama ta yi sai kai da komo take yi a tsakar falon. A bayyane ta ce, na shiga uku ni Hasina, yau gashi tusa na neman ƙurewa bodari, yanzu ya zan yi kenan? Haka ta shafe tsawon mintuna 15 tana tunanin mafita. Kanta ya ɗauki caji sosai. Ganin ta kasa samarwa da kanta takamaimiyar mafita ya saka ta shiga ban ɗaki don watso ruwa ko za ta samu salama. Bayan fitowarta ne dabarar kiran mai adashin sharri ya faɗo mata, wayar da ta ɗaga ta kira Kulu domin neman mafita. Bayan doguwar tattaunawa da suka yi da Kulu a waya ta katse kiran. Dama sun yanke cewa da yamma Kulu za ta zo su je neman mafita. Hakan kuwa aka yi. Kulu na zuwa suka fice daga gidan kai tsaye zuwa gurin bokansa suka nufa. Dama da matsala irin wannan ta taso shi suke nufa da bukatunsu maimakon su koma ga Allah. Ba su suka dawo gida ba sai bayan isha'i. Cike da ƙarfin gwiwa Hasina ta shige ɗakinta tana murna. Sai dai fa murna tana neman komawa ciki da ta tuna abu ɗaya. A ka'idar maganin da boka ya basu, dole sai ɗaya daga cikin mutanen nan biyu ya ci maganin sannan burinta zai cika. Tana cikin wannan tunani ne kirjinta ya mummunar faɗuwa, da alama ta tuno wani sabon abin ne. Muryar boka ne ke mata amsa kowa inda yake cewa, ki kula sosai, ki sa lura, idan kika sake aka sami mishkila a wurin aiwatar da aikin nan to reshe ne zai juye da mujiya. A maimakon ki ci galaba a kansu, su ne za su ci galaba a kanki. Dogon numfashi ta ja ta yi shiru tana ƙara tuna wani abun. Akwai tsari sosai a jikin matar, da wuya mu ci galaba a kanta, shi yasa a baya na faɗa miki wani tarnaƙi na fuskantar rayuwarki, to wannan shine tarnaƙin. Sosai hankalinta ya ɗugunzuma, ta rasa me ma za ta yi. Maimakon ta samu nutsuwa bayan dawarta daga gurinsa, sai ma ta ƙara shiga tashin hankali fiye da na ɗazu. A bayyane ta ce, wannan yaron ka zame min alaƙaƙai ƙadangaren bakin tulu. Gashi dai na kashe macijin amma na kasa sare kan da yake neman zame min barazana a rayuwata. Anya kuwa Abdul kai mutum ne? Me yasa na yi nasarar gamawa da kowa ciki har da abbanka, amma kai na kasa har yanzu? Me ke damun ki ne Hajiya kike surutu ke kaɗai? Ta ji an faɗa a bayanta. Jin muryar Alhaji Munir ya saka ta juyo a kiɗime. Ba fa komai Alhaji, me ka ji na ce ne wai? Ta yi masa wannan tambayar ne don ta gano ko ya ji maganganunta. Girgiza kai yayi alamun a'a kawai ya shige ɗakinsa. A zahiri kuwa ya ji ta sarai tun sanda ta fara maganganu. Kansa ya ɗaure, so yake ya tuna wani abu amma ya kasa. To wane yaro take magana? Wane ne uban yaron take ikirarin cin galaba a kansa? Duk inda ya so kwakwalwarsa ta bashi amsar hakan amma ya ci tara. Nan take kansa ya fara juyawa. Da ƙyar da su ɗin goshi Hasina ta ga ta samu ƙetare rijiya da baya, kuma haƙar da ta cimma ruwa. Bayan shafe sati 3 ana shari'a, alƙali ya yi watsi da ƙarar saboda rashin gamsassun hujjoji na zahiri akan wacce ake zargi. Cike da baƙin cikin wannan al'amari Hajiya Fatima ta shirya ta koma Kaduna bayan ta shafe tsawon lokaci a Sokoto. A zahiri za ka ɗauka Hajiya Fatima ta haƙura da wannan shari'ar ne bayan ta sha ƙasa a kotu, amma a cikin ranta tana nan ta ƙudiri ɗaukaka ƙara ko ɗaukar tsatsauran mataki akan Hasina don ba za ta taɓa yarda ta ci bulus ba. Isar ta Kaduna ke da wuya ciwon ƙafar ta ya tashi ga kuma hawan jini, don haka aka garzaya da ita asibiti. Ta jima sosai tana jinya kafin a sallan mota ta dawo gida. A lokacin ne kuma ta fara tunanin hanyar da za ta bi don ta gano ɗan ‘yar uwarta da ya ɓata. Abdul kuwa bayan da suka rabu da abokin tafiyarsa ya bi tasa hanyar yana bara. Babu laifi ya samu sadaka gwargwado. Sai yamma likis ya juyo da zummar komawa gurin sana'ar mai gidan nasu da yake zaune a can kasuwa. To sai dai me, Abdul ya rikice ya kasa gane hanyar da zai bi ta sada shi da inda ya nufa. Abinci ya siya da kuɗin barasa ya nemi guri ya zauna yana ci. Sai da ya ƙoshi sannan ya miƙe ya ci gaba da kewayawa kasuwar har Allah ya sada shi da Ali. Da yake shi Alin an Saba zuwa da shi garin. Hakan ya saka bai sha wahalar gane hanya ba, sai ga sa gaban Oga Master. Karɓar kuɗin yayi ƙirga su, can ya ɗago ya kalli Abdul da alamar tuhuma a fuskarsa. Amma Abdul, ba wannan ne iya kuɗin da ka samu a yau ba ko? Murmushi yaron yayi ya ce, iya su ne oga, abinci kaɗai na siya na ci. Nan fa Oga Master ya dage yana ta zabgawa Abdul faɗa akan cewa saboda me zai siya abinci da kuɗin, shi ma abincin ai bararsa ya kamata ya yi. Abdul ya cika da tsananin mamaki a ransa ya ce, ji wannan bawan Allah, ko tausayin mu baya gani, mun sha wahalar nema amma ya ƙwace. Banda kaddara ma ni me zan yi da bara bare har na mai da shi sana'ata. Haka suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu, kullum ba su da sana'a da tafi bara da gyaran rediyo da oga ke saka su da daddare bayan sun dawo gida. Har yanzu dai Abdul bai samu hutu ba. Bayan sati 2 da zuwan su Lagos, wata ranar Lahadi bayan sun dawo daga kasuwa da misalin ƙarfe 6 na yammaci, Oga Master ya ce, Abdul, ɗauko waccan bakan ledar, ai na san zaka iya ko? Bai jira amsar Abdul ba ya ce, kai ma Ali ɗauko waccan mu tafi. Kafin su aiwatar da ayyukan da ya saka su, ya ga ana siyar da yalo a tsallaken titin da ke gabansu. Nan take yanke shawarar ya tsallaka ya siyo, dama yana matuƙar son sa. Tsautsayi ba a saka masa rana, haka kuma idan ajali ya yi kira ko babu ciwo aji. Yana hawa titi bai sanya aka yi ba, kawai wata babbar mota ta yi sama da shi kuma ta bi ta kansa. A take jikinsa ya rabe gida biyu, ko shurawa bai yi ba ya mutu. Su kuwa su Abdul sun ɗauko ledojin kenan suka ji ƙarar wani abu mai ƙarfi. Ɗagowar da za su yi suka ga an yi sama da mutum. A nan suka yadda ledojin suka ruga da gudu da 'yan sandunan su ganin kowane ne. Da ƙarfi suka ja da baya bayan sun yi arba da wanda motar ta kaɗe da yanda gagar jikinsa ta zama. Nan gurin suka zauna suna ta kuka. Bayan an janye gawar ne daga kan titi aka shiga neman wanda ya san shi. Abdul ne ya yi ƙarfin halin matsawa yana goge hawayensa ya ce, na san shi, oganmu ne tare muke. Masu sauran imani a cikin Hausawa da Yarabawa da ke gurin sun tausaya masa sosai. A haka aka samu da ƙyar aka kawar da gawar. Daga haka aka rufe shafin rayuwar Oga Master wanda ya mutu a tafarkin neman kuɗi har da na haram. Dan ne haƙi da yin rubda ciki da dukiyar wasu. Yau gashi ya mutu ya bar dukiyar. Kuɗin da ya tara ba su amfane shi da komai ba, ya mutu a wulakance. Abin tausayi, Abdul ya faɗa maraici a karo na biyu a garin da bai san kowa ba sai Allah sai abokin sana'arsa Ali. Sun ci kuka har sun gode wa Allah. Komawa suka yi gidan da suke kwana jiki a sanye. Mutanen gidan sai tambayar yaran suke yi ko ina Oga Master. Cikin matuƙar ƙarfin hali Abdul ya ce mota ta kaɗe shi ya mutu. Yana gama faɗa ya saka sabon kuka. Bayan sun kwana biyu a gidan suka bar gidan dan ba su da abin da za su ci gaba da biyan haya. Gashi ba su san inda Oga ke ɓoye kuɗinsa ba. Dan bashin da yake bin mutanen gidan aka tattara musu suka tafi. Daga gidan suka miƙa zuwa kasuwa inda mabarata suke zama, a nan suka tare suna ci gaba da sana'arsu ta bara. Haka rayuwa ta ci gaba da gangarawa Abdul har zuwa yanzu dai babu wani sauyi da aka samu na game da halin kuncin rayuwar da yake ciki. Sai da suka shafe rabin shekara suna rayuwar cikin mabarata, ba su da muhalli, sai dai idan dare yayi su kwanta a gaban rumfunan 'yan kasuwa, da safe kuma su shiga sana'ar su ta bara wacce da ita ne suka dogara. Wata rana bayan sun tashi daga barci kowa ya kama gabansa. Abdul ya bi nasa ɓangaren, Ali ma ya bi tasa hanyar. Ali na cikin tafiya kwatsam ya ji an kira sunansa da ƙarfi. Tsayawa ya yi cak tare da juyawa bayansa don ganin wane ne mai kiran. Cikin hanzari ya ja sandunansa ya ƙarasa gare shi cike da tsananin farin ciki. Oga Sunusi oyoyo, yaron ya faɗa da murnarsa. Sannan Ali, ina mutumin nawa? Ali na jin wannan tambaya ya fashe da kuka. Da ƙyar Oga Sunusi ya shawo kansa ya yi shiru. A nan Ali ke bashi labarin rasuwar Oga Masta watannin baya. Sosai ya tausaya wa yaron, haka ya shiga alhinin mutuwar abokin nasa. Ya yi fatan su sake haɗuwa ko sau ɗaya ne, amma ba yanda ya iya domin kaddara ta riga fata. Ali ne ya katse shi ya ce, don Allah Oga ka taimaka ka mayar da mu garinmu. Gyaɗa masa kai yayi ya ce, kada ka damu, dama daga nan tasha zan wuce kai tsaye, mu je kawai. Cike da murna Ali ya bi bayansa suka tafi. Shi kwata-kwata ma ya manta da abokin tafiyarsa Abdul, sai da mota ta tashi tukunna sannan ya tuna. Gaya wa Ogan yayi, shi ko ya ce sai haƙuri Ali, lokaci ya ƙure, Allah ya jefa shi hannu na gari. Ali ya ce amin, babu walwala a tattare da shi. Ya san Abdul zai shiga damuwa sosai idan ya neme shi ya rasa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni in kika